Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi wata sabuwa bayan mutuwar Azman Azman, shahararren faston nan a Najeriya da ya mutu jiya a hanyarsa ta zuwa wato dai Benue Makurdi. Masu saurare, a halin yanzu wasu daga cikin abokansa da kuma dai 'yan uwansa sun fito sun yi zafafan kalamai da kuma dai wato dai tsokace-tsokace game da wato dai musulman Najeriya bayan wato dai mutuwar Azman Azman a bisa haɗarin mota a hanyar zuwa sa Benue Makurdi. Masu saurare, suka gyara zama domin jin wannan cikakken rahotanni a halin yanzu da kuma jin yadda su ma wa'annan wato dai mabiya nasa suke wato dai masa wato dai fatan alkhairi. Masu saurare, ko shin Allah fa zai wato dai gafarta wa kafiri? Allahu a'lamu. Domin kun sani cewa ba a shiga tsakanin bawa ga Allahnsa. Masu saurare, yanzu dai ba za su muku wannan bidiyo dai ku ji abin da suke bayyana wa kamar haka.
Almasihu ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan safiya yau Lahadi, wadda ta yi daidai da 25 ga wannan wata mai albarka na biyar, shekara ta 2025. Sunana Reverend Muhammad Muhammad Bishara Dole. A wannan safiyar zan iya cewa cikin ɓacin zuciya mun tashi da wani mummunan labari wanda jiya a cikin dare Ubangiji Allah ya karɓi ɗan uwana, abokin aiki na, Reverend David Ayuba Azaman, wanda aka fi sani da Azaman Azaman. A kan hanyarsa ta tahowa daga Makurdi ya yi hatsari na mota kuma ya riga mu gidan gaskiya. Muna da yaƙini yana tare da Ubangiji Yesu Almasihu a cikin salama. Muna da yaƙini cewa lallai aikinsa da yi a duniya ba zai zama na banza ba. Muna da yaƙini cewa Ubangiji ya karɓi bakuncinsa. Muna addu'a kuma Ubangiji ya mana ta'aziya, Ubangiji ya ƙarfafa zuciyarmu, Ubangiji ya sa mu ci gaba mu ma mu yi irin tasu a cikin bangaskiya har mutuwa ta same mu muna masu bangaskiya ga Yesu Almasihu. Ubangiji ya mana albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihiyya wa barakatuhu. Dan uwana maza da mata, ina fata kowane lafiya. Yaya hakurinmu da abun da ya faru? To Ubangiji Allah ya mana ta'aziyya kuma ya ƙarfafa mu, ya sa lokacin da namu ya zo kuma mu mutu a hanyar Yesu Almasihu. Ubangiji ya saka mana da alheri. Na hau wannan live ne yau dai tare da bakin ciki. Ba za mu iya ma mu tambayi Allah dalilin me yasa ya yi ba, domin shi ne Allah. Amma hakika mu da shi akwai bakin ciki sosai wanda ba ta musaltuwa, wanda kuma musamman wanda aka haife su daga musulunci, wanda suka karɓa Yesu Almasihu a matsayin Ubangijinsu da mai cetonsu, duk inda suke yau suna da bakin ciki. Domin me? Uba ya faɗi, wato babban itace ta faɗi. To yaya itacen da suke rayuwa a ƙarƙashin babban itacen da ta faɗi? Rana za ta fara bugansu. Mutuwansa ya safi dukkan wani Islamic convert wanda ya convert daga musulunci zuwa Christianity. Lallai hakika ya zama bai da uba, kuma bai da murya, kuma bai da wanda abu zai faru a fita a yi mashi magana. Amma hakika mun gode wa Ubangiji. Sako da nake son isar da shi shine Ɗan uwanmu ɗan arewacin Najeriya, Hausawa da Fulani da kuma duk wani musulmi da kuke murna.
Wannan su ne nan kalamai da gasken wasu daga cikin mabiyan nasa na Azman Azman bayan ya rasu. Wannan su ne nan kalar zafafan kalaman da suka wato suka yi wa wasu daga cikin 'yan uwansu da kuma dai musulman duniya. Masu rare, mutan lafiya, la samu dace, amin summa amin. Allah ƙara masa nauyin ƙasa, mu huta lafiya.